Kake zagin iyayen Annabi, kai da kake zagin iyayen Annabi. To wannan shimfiɗa ita ce nake so mu yi, mutane su fahimta. Mu a wajenmu, da mai zagin iyayen Annabi, da mai zagin iyalan Annabi, da mai zagin sahabban Annabi, duka yan iska uku ne gaba ɗaya. Mun musu kuɗin goro. Duk wanda yake zagin iyayen Annabi ɗan iska ne, mai zagin iyalan Annabi ɗan iska ne, mai zagin sahabban Annabi ɗan iska ne, dukkan su kuɗin goro ne. Don haka in wani ya fito yana zagin sahabbai, kai gwamma gwamma mai zagin sahabbai ma akan mai zagin iyayen Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi gwamma gwamma mai zagin sahabbai akan mai zagin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka muna roƙo Allah, Allah ya ganar da mu kafin mu yi nisan zango. Alhaji Jafar, ka danna mana bidiyo na ɗaya saboda duniya ta ji wannan malamin me yake cewa.
Na'am.
Allah ya tsine wa shi'anci. Wallahi ko da a ce ana zaɓen addini, in dai kana da hankali baka zaɓi musulunci ba, wallahi bai kamata ka zaɓi shi'a ba. Wallahi ni a fahimta ta, in dai aka kawo addinai kai ba za ka zaɓi musulunci ba, wallahi gara ka zaɓi Kirista akan ka zaɓi shi'a. So da a cikin addinin Kirista har ka gama ba za ka zagi kowa ba, kuma ka gama addinin za ka cika shi baka zagi kowa ba. Amma shi'a ba za ka taɓa gamawa ba tare da zagi ba. Wani irin addini ne? In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi shi'a, gara ka je Kirista. Amma mai hankali zai fahimci wannan. Wani addini ne aka ce maka ba zai cika ba sai ka tsine wa wane da wane da wane? Ku ga mu suna addinin akwai shi? Sai addinin shi'a ne kadai. Sai ka ce wance yar iska, wane tsinanne, wane kafiri, wane kaza, Allah ya tsine wa wane. In kai sallah ba ka ce Allah ya tsine wa wane kafin addini ya cika. Wani irin addini ne? Ni dai ga wannan lissafin a gani na, shi'a ta fi muni sama da duk wani addinin da ake da shi wanda muka sani. Wallahi ban san addinin da yake da muni irin shi'a ba. In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi shi'a. Duk wanda yake shi'a kuma, to wallahi ya tuba ya kalmar shahada ya shigo musulunci. Amma a ce addini ba zai cika ba sai ka tsine wa matar manzon Allah sallallahu alaihi ka mata kazafi, wannan kuma shine ibadar, kuma kana yi kana fara'a cewa a hakan ne Allah zai baka aljanna. Habba habba habba, Allah yana gani ai haka bai raba auren ba. Allah yana gani ai haka ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika a jikin kirjinta yana kwance a kanta, a binne shi a ɗakinta, yana gani. Yanzu akwai cin mutuncin Allah da ya wuce wannan? Ya ce na fi son wani sama da kowa a duniya, amma ya haɗa shi da 'yar iska. Yanzu akwai wanda kake gani ya ci mutuncin manzan Allah a duniya irin haka, in haka Allah ya masa? Ai ba wanda ya ci mutuncinsa irin haka. In dai zai bashi ya rasa zaɓa masa mace sai ya ka masa 'yar iska, ai ba wanda ya ci mutuncinsa irin haka. To mutumin da ya ɗauki ubangiji irin haka ne, yanzu don Allah wanda yana bauta wa ubangijin gaskiya? Sannan mutum zai ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya ce ya shaida Muhammadu manzon Allah ne, amma ya ce Muhammadu mijin yan iska ne. Yanzu da gaskiya shaida Muhammadu manzon Allah ne? Tsakani da Allah fa ku yi ku auna abun a hankali. Yanzu dan shi'a ya kamata ya ci gaba da wannan addinin? Logically kawai, ba kamar karka kawo aya, karka kawo hadisi. Ai duk addinin da za a ce maka annabin cikin addinin matarsa yar iska ce, ko babban abokinsa ya yi ridda ya haɗince shi har ya mutu bai gane ba, wala ya kamata ka bar addini. In dai haka musuluncin ku yake, wala gara ka fita a ciki. Mu namu musuluncin, annabin da muka yarda da shi ya fi kowa tsarki, kuma ba wanda yake kusanci da shi sai mai tsarki, saboda Allah ya ce wa tayyibatu lit tayyibina, manzon Allah kuma tayyibun ne hayyan wa mayyitan, to ba wanda ya kusance shi sai mai tsarki. Shi yasa wallahi Aisha ta fi kowace mace a duniya tsarki, in dai ba ita din ma matar manzon Allah bace. Mu namu annabin kenan, kuma mu namu ubangijin shine wanda bai zaba wa annabin mu ba sai tsarkaka. Kuma mu namu ubangijin shine wanda bai sa wani abu ya yi alaƙa da annabinmu ba sai mai tsarki. Komi nasa mai tsarki ne, duk abokansa tsarkaka ne, don Allah ba zai iya zaɓa masa abokai waɗanda ba tsarkaka ba. Kuma duk wanda ya alaƙa da shi ta addini kuma ya bi addininsa, wallahi ya mutu akan tafarki madaidaici. Kuma shi ma wanda zaka nemi ya iya ceton ka ne, wanda zaka nemi Allah ya baka a ce ya cece ka ne. To amma kai in naka annabin ba irin haka yake ba, wallahi ka tuba, don baka da annabi in irin annabinka ba mai mutunci ba ne, ko mutanensa ba masu mutunci ba ne. Na tabbatar annabinka ba Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam, don Muhammadu komi nasa tsarki ne, gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko ta inansa tsarki ne. Wallahi ina shakkar cewa annabin yan Shi'a wallahi ba Muhammadu ba ne. Ko sun ce ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasulu, wallahi ba da wancan Muhammadun namu suke yi ba, sai dai in wani daban. Don namu kan wallahi matansa dukkan su tsarkaka ne. Allah ka ƙara salati da salama gare shi, ka ƙara yarda ga dukkan iyalansa.
Da malam, bismillah.
To, a Alhaji Afirka, an saurari wannan bawan Allah irin maganganun da ya faɗa, amma dukkansu kalimatu haƙƙin ne urida bihal batil, kalmomi ne na gaskiya amma kuma ƙarya ake nufa da su, ba gaskiya ake nufi ba. Kalimatu haqqin ne amma urida bihal batil. Na farko, yadda za mu biyo, kalmomi ne na gaskiya amma kuma ƙarya ne, yin ta maƙaryaci ne, wallahi alladhi la ilaha illa hu. Saboda abin da zai ƙaryata a fili, yanda a cikin maganansa ya ce mu yi amfani da tunani da logic da hankali, babu shakka wanda dukka yake taɓa matan manzan Allah ko yake taɓa sahabban manzan Allah, wannan fasiki ne, babu shakka akan haka, babu shakka. Amma shi wanda yake maganan na cewan 'yan Shi'a suna taɓa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna taɓa sahabban manzan Allah, shin yana da bakin da zai faɗi wannan maganan? Na farko, ƙarairayin da ya cusa a cikin maganan, ƙarya ta farko, cewan wannan abin da Shi'a suke yi na zagin sahabbai, na farko siyasantar da addini da fitar da su daga cikin da'irar musulunci ta kai tsaye, cewan wani addini suke yi daban, ko da ba zan yi musulunci ba, ba zan shiga addinin Shi'a ba. Ma'ana kaga Shi'a addinin su daban, musulunci daban. Wanda kuma yake nunawa idan ba za ka shiga addinin Shi'a ba, ma'ana in ba za ka yi musulunci ba, kar ka yi addinin Shi'a, watakila gwanda ka yi Yahudanci ko ka yi Kiristanci. To duk abin da Shi'a suke faɗa akan sahabbai, tambaya, ya kai abin da Kiristoci Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kafurta su akai, yace laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam? Waɗanda suka ce Allah shine Almasihu dan Maryamu sun zamo kafirai, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya kai abin da Allah ya ƙara gaya musu, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa? Waɗanda suka ce Trinity, suke cewa Allah uku ne, akwai Father, akwai Holy Spirit, akwai kuma me and Son. Waɗannan Allah ya ko to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waɗannan kafirai ne. Duk abin da yan Shi'a suke faɗa sun kai wannan. To ta yaya za ka yi ka ce in ma mutum ba zai yi wani addini ba, ba zai yi musulunci ba, kar ya yi Shi'a, ma'ana ya yi addinin da suke cewa Allah uku? Yanzu masu Allah uku sun fi yan Shi'a. Ya kamata mu yi adalci. Masu Allah uku wa suka zaga? Allah suka zaga, suka ce Allah uku ne. Wasu bautan gunki suke, wasu bautan saniya suke yi, wasu bautan rana suke yi. Ta yaya za a yi a ce Shi'an da suka ce sun yadda da Allah, sun yadda da Annabi, sai suka ce a bisa batansu sai suka ce wasu sahabbai ne ba su yadda da su ba, sai ka ce gwanda wanda ya wannan addinin da su? Kuma ya kamata a dinga bambancewa, ba dukan fa 'yan Shi'a bane masu zagin sahabbai. Akwai 'yan Shi'an da suke cewa inna la narda bi sabbi Ababakar, bi sabbi Abi Bakrin wala Umara, mu ba mu yadda a zagi Sayyidina Abubakar ba, zagi Sayyidina Umar. To amma wannan maganar yadda na gaya maka, kalma ce ta gaskiya abin da ya faɗa. Zagin sahabbai zindiƙanci ne, zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasikanci ne, amma shi ya cancanta ya faɗi haka. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yanda ya ce ya amfani da logic da hankali. Yanzu ana ganin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sahabbai da mata waɗanda ba tsarkaka ba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsarki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya rabe shi mai tsarki ne, gaskiya ne. Manzo Allah mai tsarki ne, babu abin da yake raban Annabi Muhammadu sai mai tsarki. Matan manzon Allah gaskiya ne, masu tsarki ne. Sahabban manzon Allah gaskiya ne, masu tsarki ne. Amma muna tambayan shi wanda yake maganan ya fito ya gaya mana kuma Allah iyayen da ya zaba wa Annabi fa masu tsarki ne a gurinsa, ya fito ya faɗa. Ƙarya yake yi, zaka ga ya ƙaryata, ya ce hadisi ya tabbatar mana cewa suna wuta. To da wanda ya kafirta iyayen manzan Allah da wanda ya kafirta sahabban manzan Allah, dukkan su lanannu ne, tsinannu ne guda biyu, la farqa bainahuma. Kai, wanda ya kafirta iyayen manzan Allah ya fi zamantowa fasiki, fajiri, kafiri akan wanda ya kafirta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi akan wanda ya kafirta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka a daina ma mutane lumbu-lumbu, ana zuwa ana haddasa gaba a zukatan mutane, kaza kaza kaza, kana zagin yan Shi'a suna zagin sahabbai, kana kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abinda zai baku mamaki, yan uwa, abinda zai baka mamaki, abinda zai ƙara baka mamaki shine, la ilaha illallah, ina mamakin waɗannan mutane, ina mamakin waɗannan mutane. Wallahi lamarin su akwai ban mamaki, wallahi lamarin su akwai ban mamaki. Dan Allah, Alhaji Afirka, da wan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, da ba dan Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina sun haife shi ba, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali da sauran dukkan sahabbai da ba su samu falalan da suke da shi ba, da ba dan Sayyidatuna Amina ta haifa musu annabin ba. Kai kace abin da ya rabu manzo Allah, ga gurin da annabi ya fito, har kana cewa wato manzo a ɗayyibatu liɗayyibin, wato tsarkakan mata na tsarkakan maza ne, gaskiya ne. Amma manzo Allah, Allah ya zaba mai sahabbai, ya zaba mai mata, ya zaba mai gari, ya zaba mai komai, amma ya kasa zaba wa annabi iyaye, in banda ba wahabiye, yanda manzo Allah ya sifanta ba wahabiyawa sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani, ba su da tunani, ba su da hankali, yanda manzo Allah ya sifanta su. Allah ka yadda Allah ya zaba wa annabi sahabbai, ka yadda Allah ya zaba wa annabi mata, ka yadda Allah ya zaba wa annabi gari, ka yadda Allah ya zaba wa annabi komai, ka yadda annabi mai tsarki ne, ba abin da zai rabe shi sai mai tsarki. Amma lokaci ɗaya kuma kana cewa source ɗin da gurin da annabi ya fito sallallahu alaihi wasallam, iyayensa su kuma kana cewa yan wuta ne, kafirai ne. To me amfanin zaɓin? Me amfanin zaɓin? A gaya wa mutane gaskiya, kana tsaya ana ta wani kumfan baki, ana zuwa wai da suna ana yakan Shi'a. Da mai zagin sahabban annabi da mai zagin iyayen annabi duka fasikai ne, fajirai ne. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan maganar barka jigata da Bin Baz, dan mutane su gane kallon da wahabiya suke wa annabi kallo ne na raini, na rashin mutunci. Bin Baz, a duba hassa wannan maganan, kullum muna karanta musu, in sharri ne su je su duba su ce in babu, har muryarsa in suna so akwai, za a danna musu. An tambayi Bin Baz, ga abin da aka tambaye shi, aka ce shin an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske? Da Allah muna son mu yi muƙarana ne. Ana ji, Alhaji Afirka? Da wanda ya gaya wa manzon Allah wannan magana, ya gaya wa iyayen annabi wannan magana, da ɗan shi'an da ya zagi sahabban annabi ko matan annabi, dukkansu shin akwai bambanci a cikin cewa kasantuwansu fasikai ne? Ga abin da aka tambayi Bin Baz, aka ce wa Bin Baz, shin an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga haske? To ƴan uwa, bar ku ji amsan da ya bayar, wanda mun sha karantawa, wanda abin da zai baku mamaki shine waɗannan mutane inda suna tsoron Allah da ya kamata su bar musulmai su zauna lafiya. Ga abin da Bin Baz yake cewa, yace aljawabu, ga amsa, amma ma yaqulun nasu, abinda mutane suke faɗa, min annahu khuliqa minan nuri, cewa an halicci annabi daga haske, hadha kulluhu la asla lahu. Yace wannan gaba ɗaya bai da asali, annabi ba daga haske aka haife shi ba. Kaunuhu khuliqa minan nuri, yace awwalu ma khuliqa nuru Muhammadin, cewan a wai hadisi da ake rawaitowa farkon abin da aka halitta hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace hadhihi akhbarun mawdu'a la asla laha, waɗannan labarai ne ƙirƙirarru na ƙarya waɗanda ba su da asali, la asasa laha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da tushe daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal hiya mawdu'a wa makzuba, labarai ne da aka kirkire su na ƙarya aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika qawluhu, haka faɗin mai faɗi, khuliqa minan nuri, cewa an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske, la asala lahu, ba bayi da asali, manzo Allah ba haske aka haife shi ban jibin bas. Sai ya ce bal, bari ma, khuliqa, an halicci Annabi ne min ma'in mahinin, daga ƙazantaccen ruwa, daga ruwa ne datti. Daga nan ya ce a'udhu billahi, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ya ce bal khuliqa min ma'in mahinin, an halicci wani daga ƙazantaccen ruwa, haka ya faɗa. Da wanda ya ce ya kira sunan Annabi ya ce an halicce shi daga ƙazantaccen ruwa, da wanda ya taɓa sahabbai, waye ya fi waye tsinanne number one a cikinsu? Ba wanda ya taɓa manzo Allah ba?
Haka ne.
To me yasa inda gaske ne ba su fito sun yaƙi wannan dauɗan da take cikin gidansu ba, suke zuwa suke kaiwa wani hari? Me yasa, da wani dalili? Bari ma ka ji abin mamaki. Sai ya ce misala ma kulikan nasul akharuna, kawan yanda aka halicci sauran mutane, yanda aka halicci sauran mutane haka aka halicce shi daga ƙazantaccen ruwa, uzu billahi. Ya ce kulika, an halicce shi min ma'i Abdullahi bin Abdul Muttalib, an halicci wane ne daga maniyin babansa, sai ya kira sunan mahaifin manzo Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ma'i Amina ummihi, an halicce shi daga maniyin mahaifiyarsa wance, aka bai gaya wa Annabi. Walam yukhlaq minan nuri, ba da gaskiya aka halicce shi ba. Dan Allah, duk zagin da yan Shi'a suke yi wa sahabbai a duniya ta kai wannan?
A bai kai wannan ba.
Ta kai wannan muni? To wannan magana tana nan a cikin gidan Wahabiya, suka ɓoye saboda munafurci da nunkufunci irin nasu, suka ɓoye mai zagin iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kawai an raina hankalin musulmai, an maida musulmai ba su hankali. In za ka fito ka yi wa'azi akan zagi da 'yan Shi'a suke yi, wasu 'yan Shi'a da suke yi wa sahabbai, fito ka yi wa'azi, na'am, wannan makbul. Ba ma tare da mai zagin sahabban Annabi da iyalan manzan Allah, fasiki ne, zindiki ne. Duk mai zagin sahabban Annabi, mai zagin iyalan Annabi, zindiki ne, fasiki ne, ba ma tare da shi, musamman in yana taba ash-shaykhani, manyan shehunan nan guda biyu, Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umaru radiyallahu anhu, yana taɓa matan Annabi irin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minina da irin Sayyidatuna Hafsa ummul mu'minina. Me taɓa su zindiki ne, fasiki ne, ba ma tare da shi. Amma wai shi kuma mai zagin Annabi da zagin iyayen Annabi, shi kuma mai matsayinsa? Da aka zo yin wa'azin, yanda aka fitar da waɗancan masu zagin sahabbai, min babi aula a fitar da masu zagin iyayen Annabi. A nan cikin littafin nan ga Ibnu Taymiya, gashi Iktida'us Siratal Mustaqim, gashi wannan littafin. Ibnu Taymiya da ya tashi, abin da zai baka mamaki, Ibnu Taymiya da ya tashi yana magana akan shin za a iya ziyartan kaburburan kafirai, zaka iya zuwa ka ziyarci makabartan kafirai. Ibnu Taymiya da ya tashi ba da hujja da cewa za a iya ziyaran kabarin kafirai, sai ya kawo kabarin mahaifiyar manzon Allah. A wajensa kafira ce, a'udhu billahi, ya zan billahi, a wajensa iyayen Annabi kafirai ne. Su 'yan Shi'an da suke cewa suna zagin sahabbai, ai su ma suna da marwiyat ɗin su, rawaitowa suke, ba wai suna faɗa haka kawai ba ne, sukan ce hadisai ne. To kai ma gashi a gidanka an samu wasu hadisai da su tatsuniyoyi da sunan hadisai an kawo sun kafirta iyayen Annabi, kuma waɗanda wannan hadisan sun ci karo da Alƙur'ani gau, Alƙur'ani ya ƙaryata su, an kafirta iyayen manzon Allah. Amma malaman ku suna nan suna ta dandana. Kuma duk cikin malamai magabata babu wani wanda almajiransa suke wanda suka yadda da maganan, ba wanda yake da almajiran da suke maimaitawa cewa iyayen Annabi suna wani guri ba aljanna ba sai almajiran Ibnu Taymiya. Da wani dalili? Gashi Ibnu Taymiya abin da yake faɗa a shafi na 277, yake cewa wa ziyaratul quburi ja'izatun fil jumla, ziyaran makabarta, makabartu ya halatta a dunkule, hatta quburul kuffar, har kaburburan kafirai ya halatta mutum ya ziyarta. Fa inna fi sahihi Muslim an Abi Huraira, domin an samu a cikin Sahihi Muslim daga Abi Huraira, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, wai kanwan ƙarya, wallahi ƙarya ne, Annabi bai faɗi wannan ba, ƙarya ne, Annabi bai faɗi wannan ba. Wai ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhalli, na nemi Izinin Ubangiji na in nema wa mahaifiyata gafara, amma bai min izini ba. Wasu azantu an azura qabara hafa azina li, sai na nemi izinin sa in ziyarci kabarin mahaifiyana, sai ya min izini. Wa fihi, a cikin Sahihu Muslim din aidan, kala ya ce zaran Nabi sallallahu alaihi wasallam kabara ummihi, manzo Allah ya ziyarci kabarin mahaifiyansa, fa baka wa abka man haulahu, annabi ya fashe da kuka, ya sa waɗanda suke kewaye da shi ma kuka. Faƙala, sai ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira laha, na nemi izinin Ubangiji na in nemi gafara wa mahaifiyana, falam ya zalli, bai mun izini ba. Wasu azantu fi an azura qabaraha fa azina li, na nemi izinin in ziyarci kabarinta, sai ya mun izini. Fa zurul qubura fa inna tudhakkiru al maut, ku ziyarci kaburbura domin suna tunatar da mutum mutuwa. Waɗannan hadisan fa iya akan mahaifiyar manzo Allah ne. Hadisi karara ya ci karo da Alqur'ani, karara yana ƙaryata Alqur'ani, amma aka rufe ido ana kai mahaifiyan annabi wuta. Da ta yi ne ta bauta wa gunki, a ina ka gani? Yaushe ta saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A ina ka gani? Annabin da aka yazo yana shekara 40 aka fara bashi sako, ita kuma ta rabu da shi yana ɗan shekara 6, sai yana tsakaninta da risalar manzan Allah shekara 34 tsakaninta da saƙon annabi. Yaushe ta ga annabin? Annabi ta ga risala annabi har annabi ya kira ta, ta ki ta karɓa. Allah kuma yana faɗa cikin Alqur'ani: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba ma aiko, ba ma azabtar da mutane sai mun turo musu manzo. A gaya mana wani annabi ne Allah ya turo iyayen manzon Allah suka ƙi karɓa? Sai dai ga wasu suna kauce kauce, a sun samu addinin Annabi Ibrahim, kamar yadda Bin Baz ya faɗa. In jiwa, in jiwa, maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi, maƙiya Allah, maƙiya annabi, maƙiya gaskiya, maƙiya Allah, maƙiya annabi, maƙiya gaskiya. Ka fito ka ce irin waɗannan da wannan hadisi, wallahi tallahi da in yi imani da wannan, wallahi gwanda in yi imani da Bible. Wannan hadisin yi imani. Kuma yanzu shikenan, dan Allah a hankali, kai ka ce wa ɗan Shi'a, sai ya zama na kake cewa ya amfani da hankali, ta yaya za a yi a zo a ce annabin da matarsa ba mutumiyan kirki bane a faɗansu, sahabbansa ba mutanen kirki bane a faɗansu yanda suke faɗa, ta yaya za a yi mutum ya shiga wannan addinin? To dan Allah idan bai shiga wannan ba, to sai ya zama na kai kuma aka zo aka kama ka kana cewa iyayensa kuma ba mutanen kirki bane, kafirai ne. Kaga nan akwai wanda ba musulmi ba zai ce ma a wanda bai iya sa iyayensa aljanna bane zan bi shi ya sa na aljanna? Zai ma wannan tambayar. Yanzu wato ya cancanta da kai da babarka da babanka da ƴan uwanka da ƴaƴanka duk za ku shiga aljanna. Wanda ya zo muku da aljannan, za ku shiga aljannan ta sanadiyarsa, shine Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma manzo Allah sai ya bar Sayyidatuna Amina da Sayyiduna Abdullahi, su kuma suna nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa samar musu da aljanna, in ban da Wahabiyawa. Ina tunaninku yake? To amma yanzu tun da mun ji wannan yana magana zagin sahabbai ko? To dala ka danna mana bidiyo na biyu, a danna mana biyu, bari ka ji a gidansa ga.